أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu, shirin silsila ta koyon karatun Larabci. A wannan silsila an kirkire ta ne saboda koya wa 'yan uwa musulmai masu magana da yaren Hausa karantun Larabci, wanda shine karatun Alkur'ani. Wannan shine darasi na ɗaya. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Za mu yi karatu ne a cikin littafin Alka'idatul Baghdadiyya, wanda Malami Hamid bin Abdulhamid ya wallafa. A kamar da yadda muka sani, Larabci shine yaren da Allah ya zaɓa ya turo annabinsa, annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma shine yaren da littafin Allah da aka turo aka saukar akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Alkur'ani, ya zo da shi. Da haka ya zama wajibi akan musulmi a ce ya iya karatun Larabci, ba don koyo ba, saboda ya samu ya iya karanta Alkur'anin nan da Allah ya saukar a kansa. To, Larabci kamar kowane yare ya gini ne akan harafai. Harafan da suka gina Larabci su ake kira alhuruful hija'i, wasu kuma sukan ce musu huruful abjadiyya. Huruful hija'i harafai ne guda 28. Idan kuka ga kuka yi duba zuwa ga screen, za ku ga harafai ne guda 28. Idan kuka ƙirga kuma za ku ga sun ba da guda 30. Ƙari shine lam alif da hamza, waɗannan guda biyu ba sa ciki, ƙari ne. Lam alif lamun ce da alif, ita hamza ita kuma ita ke hawa ga tana akan alifun, ana kawo ta ne saboda wani sa'in yanayi na rubutu ana rubuta ta haka. So wannan harafai guda 28 su ne suka gina duka wata kalma da take ta Larabci. Iya waɗannan harafai da saninsu da gane su da bambance su zai taimaka wa ɗalibi matuƙa wurin fara iya karatun Larabci. A wannan jeri, ko na ce wannan tsari, yana daga cikin ɗaya daga cikin tsaruka guda uku wanda aka jeranta wato shi karatun Larabci, wanda insha Allah a darasin na gaba, kamar darasi na ƙarshe, za mu ga waɗannan jeri guda uku ɗin da muka yi magana yanzu akai. Saboda gudun kar ɗalibai su rikice, za mu tsaya a kan wannan jeri mai bayani, mai karatu a kai don a fahimta, sannan kuma a iya daga baya, bayan an iya an goge, sai kuma a ga sauran tsarukan jerin. Huruful hija'i kamar yadda suka zo a nan, a wannan jeri za mu ga cewa akwai harufa da suke kama da juna wurin yanayi na rubutu, sai dai bambanci ya zamanto wurin ɗigo. A da farko Larabawa ba su bambance harufansu na Larabci da ɗigo, sai daga baya aka zo saboda ajamawa, mu wanda ba Larabawa ba da muka shigo addinin Musulunci muka fara yin Larabci muna koyo, to muna samun wahala wurin karatun Larabci, to sai aka ɗige. Farko aka fara wasalce Ƙur'ani, daga baya aka ɗige Ƙur'anin saboda a tallafa a taimaka wurin karanta Ƙur'ani daidai. Harafi na farko shi ake cewa harafin alifun, alifun, alifun. Harafi na biyu ba'un, sai na gabanta ta'un, sai na gabanta tha'un. Tha'un ana faɗarta ɗan fitar da harshe tare da fitar da iska, sai a ce tha, tha'un, tha, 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 tha'un. Da ba'un da ta'un da tha'un, idan mun lura za mu ga rubutunsu yanayin rubutu ɗaya ne, bambanci kawai ɗigo ne. Ba'un tana da ɗigo ɗaya a ƙasa, ta'un tana da ɗigo biyu a samanta, tha'un tana da ɗigo uku a samanta. Sai kuma harafin gaba jimun, jimun, sai ha'un, ha'un, sai kha'un, kha'un. Ha'un da kha'un ana faɗar su ne ta maƙogaro. Ha'un za ka fitar da iska ne daga maƙogaranta, ha'un. Kha'un kuma kamar za ka yi khaki, Daga makogaro ita ma take fitowa, kha'un. To su ma haka su uku, da jimun da ha'un da kha'un, rubutun su yanayi ɗaya ne, sai dai jimun tana da ɗigo a cikinta, ha'un ba ta da ɗigo, kha'un tana da ɗigo a sama. Harafin da yake da ɗigo ana ce mai ma'ujam, harafi mara ɗigo ana ce masa muhmal. Mu'jam wato ba ajaman harafi, muhmal wato harafi mara ɗigo. Sai harafi na gaba dalun, dalun, sai zalun, zalun. Zalun ita ma ana fitar da harshe kamar yadda muka faɗa a wurin sa, za ka ɗan fito da harshe sai ka ce zalun, zalun. Da dalun da zalun su ma kamar su ɗaya, sai bambancin ɗigo, zalun akwai ɗigo ɗaya a samanta. Sai na gaba ra'un, sai zayun, ko ka ce zayun ko zayyun, ko idan ka faɗa akan wazanin kai za ka yi cewa zai, to duk tana zuwa akan haka. Ko ka ce za'un, za'un, akan faɗe ta zayyun, zayun, za'un ko zai akan wazanin kai, zayyun, za'un, zayyun. To amma wanda ya fi shi ne ka ce zayyun, zayun kai, zayun, zayun, kamar ra'un, zayun, ba zayyun ba, zayun. Sai sinun. To bambanci kuma a yanzu za mu ga da nan muka ce zalun, za a iya cewa za in ta ɗauki fata da zalun da zayyun ana faɗar su a kusan yanayi, in ba a yi ba a hankula ba sai a saba wurin faɗa. A maimakon mutum ya ce za sai ya ce za. To shi ita za, ita ba a fitar da harshe, za ta kusa da ra kenan, zayun kenan, ba a fitarwa, sai dai kawai ka ce za, za. Sai sinun da shinun, sinun da shinun. Sinun iska ce aka fitar da shinun. Bambancin sinun da sa'un, sa'un ana fitar da harshe sai ka ce sa, sinun ba fitar da harshe, sa, sa ita ce ta ta Hausa sa. Sai sodun da bodun, sodun, bodun su ma kamar su ɗaya, sai dai bambancin dodun tana da ɗigo ɗaya a sama. Sodun da sa'un, sinun, sodun. A wurin faɗar sodun da dodun sai ka kumbura bakinka. Idan suka ɗau fataha za ka ga sa, sa, so, sa, sa, so da bambanci. Sai dai in ba a ba a hankula ba sai kuma a faɗo su kamar iri ɗaya. Sai harafi na gaba ta'un da za'un, ta'un da za'un, za'un da ta da za ana kumbura baki. Wannan za ita ma ana fidda harshe kamar zalun, sai dai a zalun ba a kumbura baki, amma a za'un ana kumbura baki. Sai ainun, sai ghainun, ainun, ghainun, su ma waɗannan daga makogara suke fitowa. Ainun, ghainun, a, a, wannan alif zaka ce a, ainun, a, bambanci kenan. Ghainun. Sai fa'un da qafun kamar su ɗaya, sai bambancin ɗigo. Fa'un tana da ɗigo ɗaya a sama, qafun tana da ɗigo biyu a sama. Sai kafun da lamun, kusan yanayin rubutunsu ɗaya, sai dai kafun tana da hamza a tsakiyarta, a cikinta ta ɗau hamza, lamun ba ta da shi. Da kafun da lamun. Bambancin kafun da kha'un, kha'un tana fitowa daga makogaro, kafun ita ce tamu ka ta Hausa. Sai lamun, sai mimun, nunun na kenan, sai wawun, sai ha'un. Da ha da ha, ha muka ce daga makogaro, ha ita ce tamu ha ɗin ta Hausa. Sai lam alif, lamun ce da alifun sai a ce la, sai hamza, sai ya'un, ya'un ita ce harafin ƙarshe, ya'un. Don haka yanzu zan karanto su ɗaya bayan ɗaya daga farko. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, Qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, hamza, ya'un. Zan maimaita: alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, ضا'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, hamza, ya'un. Sai alharakat. To yanzu mun yi alhuruf wanda muka ce su ne tushen gini, ko mu ce idan za ka yi gini su ne a matsayin bulallaka. Sai kuma filasta da ko na ce simintin da ake sawa don liƙa bulallukan ginin ya tashi, su ne harakat, harakoki. Su harafan a karan kansu ba za su baka ma'ana ba sai sun ɗauki haraka a kansu, shine da ma'anarsu za ta fita. Haraka ko mu ce wasali a Hausance da yadda yake koya mana, akwai wasali ya rabu gida uku. Akwai wasalin fataha, wasalin kasara da wasalin damma. Wasalin fataha kamar yadda malam ya rubuta haka ake rubuta shi, dan ja ne ake yi haka a saman harafi. Shi ne wanda za mu fara. Malam ya ce alhuruful maftuha, harafan da aka yi musu fataha. Na farko alifun, aka yi masa fataha sai ya zama a. Sai ba'un aka yi mata fataha sai ta zama ba. Wannan kamar shine a wasalin mu namu na karatun Hausa shine a matsayin a, e, i, o, u. To wannan a ɗin ta farko shine wannan. Kamar yadda in ka rubuta harafin ba sai ka rubuta wasalin a sai ka ce ba. Harafin ba in ka rubuta wasalin e sai ka ce b. To wannan shine a ɗin nan, a ɗin ta farko. To a, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, so, do, to, dha, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, la, a, ya. Mu lura, malam ya kawo mana bambancin rubutu. Ta'un ana rubuta ta yanayi uku: in ta zo a farko, in ta zo a tsakiya, idan kuma ta zo a rabe. Haka kafin tana iya ɗaukan wannan rubutu ko wannan rubutu. Ha'un in ta zo a tsakiya, in ta zo a ƙarshe. Haka ma ya'un. So ta'un in ta zo a farko, ta zo ta'un maftuha, wannan ita ce rubutunta. Sai ta'un marbuta ko ta'us sakati in ta zo a ƙarshe. Wannan idan harafin da yake gabanta ko da ya gabace ta baya karɓar, harafin da take a gabansa baya karɓar haɗewa da kalma. Haka zalika kafin idan ta zo a farko, wannan idan ta zo a ƙarshe na kalma za ka rubuta ta da wannan yanayi. In ta zo a tsakiya ko farko za ka rubuta ta a hakan wannan yanayi. Haka zalika ha in ta zo a farko, in ta zo a tsakiya, in ta zo a ƙarshe. Sai ya in ta zo a farko ko a ƙarshe. Idan muka ga misalan da malam ya kakkawo a tadribat za mu fahimci hakan sosai. Tadribatun alal fathi, yana da kyau ɗalibai su ringa maimaitawa. Kamar yadda na ce, in aka biya sai ka dawo ka biya. In ma baka fahimci wani abu ba sai ka tare kaset ɗin ka koma baya ka ƙara ji har ka ƙware ka gwani, sai ka samu sauƙi nan gaba. Kawai daga ka gani abin sai ya zama kamar shan ruwa a wurinka saboda yadda ya shiga jikinka ka saba. A, ba, ta, sa, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, so, do, to, za, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, la, a, ya. تدريبات على الفتح. التدريب الأول: Malam zai nuna mana ɗanyi tadribi saboda mu saba. Wannan dalun ce aka yi mata fataha sai ta zama da, sai alifun da fataha a, sai ba'un da fataha ba, da a ba, da aba, da ra ja, daraja, da a ma, da ama, da ra a, dara'a, da ra sa, darasa, za ra a, zara'a, za ra fa, zarafa, za ra a, zara'a, za ra ta, zaraqa, za ra a, zara'a, ra za ma, razama, ra da a, rada'a, ra a sa, ra'asa, ra a fa, ra'afa, ra za qa, razaqa, wa a da, wa'ada, wa ra da, warada, wa za na, wazana, wa za a, waza'a, wa a la, wa ala. Tadrib Thani. A nan malam ya haɗe mana harfa, ya nuna mana cewa harafi kaza za a iya haɗe shi da harafi ɗaya da harafi biyu, sai ka haɗe su sai su rubutu tare. Sai dai akwai harufan da su sai dai su zo a ƙarshe, ba sa iya zuwa su haɗe da na gabansu. Harafin nan guda biyar ne. Na farko dalun da zalun, wannan ba sa haɗuwa. Na biyu ra'un da zayun ba sa haɗuwa. Sai kuma wawun. Waɗannan harufa guda biyar ba sa zuwa su haɗe da na gabansu, su dai sai dai su zo ko a ƙarshe ko a rubuta su daban, kamar yadda za mu gani. A sahara, wannan sinun ce ta haɗe da harafin gabanta sai a rubuta ta a wannan yanayi. A sara, ba ra ka, kamar yadda muka ce ra ba ta haɗewa da harafin da ke gabanta, shi yasa ta aka rubuta ba da ra sai aka tsaya, sai aka rubuta ka daban, baraka. Haka zalika taraka, sa'ara. Yawwa, to alif idan ta zo a wannan yanayi ita ma ba a haɗe ta. To amma in ta zo a matsayinta na hamza, wani sa'in ana haɗe rubutun kamar yadda za mu gani a darasin gaba. Amma dai yanzu dai ɗalibi ya fahimci cewa ita ma alif za a iya cewa ba a haɗe ta da harafin da ke gabanta idan ta zo a yanayin rubutu na alifun ba a hamza ba. Kamar a farko, misali na farko da malam ya sa asara, kaga ba a haɗe alif da sinun ɗin ba. Yawwa, fa'ara. Sai jada'a, dalun ba ta haɗe da ainun ba. Mu lunga lura cewa jimin da ta zo a farko ko a tsakiya ga yadda ake rubuta ta. Jada'a, ainun da ta zo a ƙarshe ga yadda ta zo. Sai haraka, kharama, dama'a, zahaba, rakada. Yanzu ka kafin ta zo a farko ga yanayin rubutun, amma nan da ta zo a ƙarshe ga yadda aka rubuta ta. Rakabo, za'ama, ainun nan ta zo a tsakiya ko na ce farko, nan kuma da ta zo a ƙarshe ga yadda aka rubuta ta. Za'ama, saraka, sharada, sarafa, daraba, tarada, Arafa, gadara, faraka, qadara. تدريب الثالث، تدريب نأكو: أكل، بلع، تهم، ثبت، جمع، حمل، سجد، دفع، ذكر، رفد، زهد، ظهر، شكر، صبر، فقد، قلع، كتب، وهب، غلب، نفع. Malam ya yi ƙoƙari duk kalmomi da ya kawo, babu kalmar da ba za ta faɗu da larabci ba, babu kalmar da kuma ba larabci ba ce. Haka ya alkawari a farkon littafi, ya ce ya yi alkawarin cewa duk kalmar da zai kawo kalma ce wadda ta larabci ce.
Tun daga nan harakar farko ɗalibi zai fahimci cewa Larabci yare ne mai albarka. Daga fahimtar harafa, ka fahimci haraka guda ɗaya, za ka iya yin magana da wannan yare, kuma maganar da aka faɗa ta ba da ma'ana. Ba kamar sauran yaruka ba, don ka iya harfa ka san kuma wasali guda ɗaya, ba lalle ba ne baka kawo adadin kalmomi da yawa wanda wannan iya harafin da wannan wasali da harfa da wasali guda ɗaya za su ringa fita. Sai ya Larabci to shi yana daga cikin dama abin da yasa Allah ya zaɓe shi ya zama yaren Alƙur'ani, saboda yalwarsa. Yare ne mai yalwa, kalmomi ne da shi da dama, wanda ya sa Larabawa suke bunƙasa, suke tunƙaho da wannan yare. Alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Abinda na faɗa daidai, Allah ya sa mana albarka kuma ya haɗa mu aladan. Wanda na kuskure, Allah ya gafarta min daga ni ne ko shaiɗan. Allah ya gafarta min, Allah ya sa na fahimci gyaran na gyara. Alhamdulillah, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.